Bismillahir Rahmanir Rahim. Gobe na kashi na 8. Ɗan murmushi ne kaɗan sannan na nufi ɗakinta na kwanta a kusa da Amal ina ta kallon fuskarta. Kamin na sake tashi na nufi inda jakata take, na ɗauko wayata na danna namba Abdallah. Sai na ji ta a rufe. Wataƙila ya rufe ta ne saboda ya san zan kira, ko kuma ya saba rufe ta idan zai kwanta oho. Wani abun mamaki a daren sai na kasa rintsawa har safe. Bacci ya ƙaurace wa idona, ba don kuma ina tunanin komai ba, domin ban ji tunanin kowa ya zo min a rai ba. A wannan daren sai Allah ya saka min sauƙin abin, har nake jin kaman bani da wata damuwa a tare da ni. Misalin 4 saura na asuba na tashi na shiga ban ɗaki domin yin alaula ne nafila kamin a salatu. Ina tsuguna fitsari sai jini ya fara zubo min a madadin fitsarin. Sai da ya zubo min da ɗan yawa har na fara tsorata sannan fitsarin ya zo. Na tashi sai na ji abin bai tsaya min ba. A dole na nufi ɗakin ƙannena na tashi Marwa, ta bani pad na saka, sannan na dawo na zauna na ɗauki carbin mama ina ta ja. Marata na ɗan murɗa min kaɗan kaɗan. Haka ne ta dauriya har kusan 8 da 'yan mintuna na safe, ina ba wa Amal ko wayar Abdallah ta shigo. Hello, salamu alaikum. Wa alaikum salam momi, ina kwana? Lafiya ƙalau na mura, kun tashi lafiya? Lafiya ƙalau. Ta amsa min da muryar ta raɗau har tana ‘yar dariya. Momi ga maman su Nabila. Ta miƙa mata Abdallah waya muka gaisa, sannan ta ba wa su Adnan da Aiman. Daga bisani ya karɓa ba tare da ya mun magana ba ya kashe. Nan ba Hajara na kira na labarta mata abin da yake faruwa. Sai ta yi salati tana faɗin sai ta zo. Bayan na gama da matsalar Amal na aiki yaro ya siyo min pad da pint, na shiga na yi wanka na fito, sannan na sa tufafina na jiya. Na shiga ɗakin baba na gaishe shi tare da masa ya jiki. Alhamdulillah, na yi waya da almadireba, zai zo an jima kaɗan aje a kwaso miki kayanki. Makullin gidan yana gurin Aminu ne ko yana gurinki? Eh, akwai ɗaya a gurina, akwai kuma wani a gurin shi. To za a je tare da ke saboda kar a haɗo da nashi. Ki kwaso kayanki da na yaranki ki kawo su nan, kamun ma ya dawo ya zo ya tara an kwashe komai naki. To baba, na gode. Babu komai, Allah ya ba mu haƙurin zama da juna. Kin san zaman gida sai da haƙuri, musamman ma gidan da kake da ƙanne da yawa. Sai kin yi haƙuri da ‘yan uwa kamun Allah ya kawo miki wani nagari. Insha Allah baba. Na ji daɗin yadda ya nuna min kulawa sosai. Tare da ‘yan mintuna direban ya zo da babban motarsa, irin wadda ake kwasar kaya. Tare da ni da ƙannena uku aka je muka kwaso komai nawa, sai da muka yi wa gidan tas, sannan muka dawo gida. A unguwa kuwa sai kallon mu ake ganin mun kwaso kaya, wanda bai san maganar ba ma yanzu ya sani. A ɗaya ɗakin da ake zuba kaya aka zuba gado da kujeruna da sauran tarkace. Kayan sakawa ta kuma sai na kai su ɗakin Marwa, domin shi ne mai girma sosai, don har na samu gurin da na shimfiɗa katifata na raɓa 'yan tsummo karana. Tabbas na ji babu daɗi a wannan lokacin, domin babu wanda zai so ya baro wadataccen gidansa ya dawo wani guri ya raɓa. Bayan mun gama sai na canza wasu tufafin na bar Amal a gida, na nufi gurin aikina. Kowa ya yi mamakin ganina a wannan lokacin, domin ban saba zuwa aiki a makara ba, ko na je a makara ba kamar haka ba, domin 11 saura. Mun gaisa da Kabir da Emmanuel kamar yadda muka saba da harshen Turanci, kamun Kabir ya koma yana magana da ni da Hausa, daga can inda yake zaune kuma ina zaune a teburina. Ya jikin naki? Shiru ne, wataƙila na faɗa masa bana jin daɗi ne oho, ni dai na manta. Alhamdulillah. Kin karya kuwa? Nan ma shiru ne kamun na bashi amsa. Na manta yaushe rabon da wani ya tambaye ni ko na ci abinci. Eh, na karya. Baki karya ba Halima, na sani. Ya faɗa yana dariya sannan ya miƙe tsaye yana faɗin bari na sauka ƙasa na je restaurant in samo miki wani abin. A'a Kabir, na karya bana buƙatar komai. Bai saurare ni ba ya fice yana ciro wayarsa daga aljihu. Dafe kaina ne kamun na ɗauki takardun da na tara akan teburina na shiga ofis ɗin Oga Ɗahiru. Da sallama na shiga na miƙa gaisuwa sai ya amsa min yana ta kallo na. Kwana biyu biki zo ofis ba. Eh, bana jin daɗi ne. Na faɗa ina miƙa masa files ɗin hannuna. Kin ga likita? Eh, malaria ce. Wani kallo ya min kamar bai yadda ba, sai kuma ya karɓi fayil ɗin yana murmushi. Halimatu kenan. Thank you, you can go. Na juyo na fito daga ofis ɗin ina ta mamakin kallon da ya mun da kuma murmushin da ke fuskarsa. Ina ƙoƙarin zama a kujerata kawai na ji gabana ya faɗi haka kawai, har sai da na kira sunan Allah sannan na samu nutsuwa. Aikina na ci gaba da yi har na tsawon minti 30, sannan Hafsa ta shigo ofis ɗin mu hankalinta a tashe tana faɗin, ku kuna nan a zaune ba ku san an kaɗe Kabir ba? Ni na riga Emmanuel miƙewa tsaye domin da Hausa ta yi furucin, kamun ta sake faɗa da Turanci. Sai na ji abin kamar daga sama. Taya? Na tambaya hankali na a tashe. Gashi can a waje, ban sanya akai ba, amma har ƙafar shi ta cire. Gashi can an saka shi a mota za a kai shi asibiti. Ban san lokacin da na rufe bakina na watsa da gudu zuwa ƙasan ma'aikatar ba.
Tsakanin ni da Emmanuel sai aka rasa wanda ya fi wani saurin sauka ƙasa. Sai dai dukanmu mun yi rashin sa'a, domin tuni an saka shi a mota an nufi asibiti da shi. Babu komai a tsakiyar titin sai shinkafar da ya siyo min da kuma jini. Ban san lokacin da na fashe da kuka ba sai da Raliya abokiyar aikina ta riƙo ni muka dawo ciki. A lokacin kasa yin komai nai, kuma ban yi tunanin bin sa zuwa asibitin a wannan lokacin ba. Sai sauraron marata nake da take ta murɗawa. Kamun na ɗauki jakata na fito na tare Napep na koma gida. Ina isa na tarar da su mama sun gama faɗa da familin Amina akan ‘ya'yana, wai sai an ba su yara. Baba kuma ya ce idan suna son yara su tafi kotu. Sun labarta min abin da ya faru, sai dai sun lura nawa hankalin ba a nan gurin yake ba yanzu. Ganin sai wani duke-duke nake saboda ciwon mara da nake ji. Lafiya Halimatu? Mama, marata ce take masifar ciwo. Sai ta yi saurin janyo kujera ta bani. Zauna, sannu. Zama ne ina jin kamar ba zan iya zaman ba, domin ko ciwon naƙuda bai mun wannan ciwon da nake ji a yanzu ba. Wayata da ke cikin jakata ce ta dinga ringin, sai dai ban kula wayar ba saboda ba ta wayar nake ba a yanzu. Salma, je ki taro Napep mu tafi asibiti. Mama ta faɗa cikin tashin hankalin ganin yadda nake cije baki saboda azaba, domin ta san ni ɗin mai juriya ce. Kamun a taro Napep ɗin mu shiga zuwa asibiti sai na ji kamar zan mutu. Har da kukana, hannuna akan marata sai murzawa nake. Mun yi sa'ar ganin likitar, na yi mata bayanin abin da nake ji. A take ta sa aka bani gado, ta rubuta min magani, ta kuma faɗa min cewar abin da ke cikina ne ke ƙoƙarin zubewa, don haka za a min wankin mara. Ba mu dawo gida ba sai 6 na yamma, domin bayan macen ta min wankin mara sai da likitan ya bani damar hutawa na awa 2.5 zuwa 3, sannan muka dawo gida. Da daddare Hajara ta kawo min ziyara tana nuna min damuwarta da kulawa sosai, kamun addu'a ta ta biyo baya. Mun daɗe muna hira da ita sai 10 dare mijinta ya zo ya ɗauke ta. Bayan tafiyarsu da kamar minti 30 Abdallah ya kira ni a waya. Har na yi kamar ba zan ɗaga ba, sai dai kuma tunanin bani da aure yanzu ya katse min hanzarin ƙin ɗaukar wayarsa da nake a baya. Wataƙila ma Namra ce take son magana da ni ko Aiman. Da na ɗauka ban ce komai ba, ko sallama da hello da ake idan an kira mutum ko kuma idan ya kira, wannan karan ban ce komai ba. Sai kawai na yi shiru ina jiran ya fara magana. Shi kuma ya gagara cewa komai kamar wanda ya kira domin kawai ya ji saukan numfashina. Jin hakan ya sa na kashe wayar na miƙe tsaye na nufi ɗakina ko kuma na ce ɗakin mu ni da ƙannena. Tufafin jikina na canza, na saka marasa nauyi saboda yanayin garin da nake gani da kamar akwai hadari, saboda zafin da ya yi yawa. Amal ma na saka mata nata kayan baccin na kwantar da ita. Ina ta lallaɓa ta ta yi bacci, amma sai ta fara min kukanta na banza da ta saba yi idan za ta yi bacci. Ai da ma an sani har ki aka haɗa wa yaya Abdallah ya tafi da ke muka huta. Cewar ƙanwata Haulat tana hararar Amal, dama can ba sa shan inuwa ɗaya da juna. Ni kuma na yi murmushi, na miƙa hannu na ɗago Amal na rungume ta ina rarrashinta. Ya Abdallah ya zo ɗazu lokacin kina asibiti. Ya kawo su Namra ne? Na tambaya ina kallanta. A'a, ba da su ya zo ba. Shi kaɗai ya zo yana tambayar ki. Sai in na ta faɗa masa an kai ki asibiti za a miki wankin mara. Tana rufe baki kiransa ya shigo wayata. Nan ma sai da na kamar ba zan ɗauka ba. Sai kuma wata zuciya ta hana ni. Ɗagawa ne na kara a kunna tare da sallama. Bai amsa min ba kuma bai ce komai ba. Sai dai daga cikin wayar ina iya jiyo yadda yake ja da kuma sauke numfashi da ƙarfi. Katse kiran ne na kwantar da Amal, sannan ni ma na kwanta a bayanta ina ta tunanin Kabir. Ko a wani hali yake ciki yanzu? Ina ta auna zafin barin da nai da kuma kafarsa da aka ce ta cire. Shin da gaske ne ma kafar tasa ta cire? Ko kuwa labarin aka ƙara wa gishiri da magi? Nambarsa na gwada kira, da fara ta yi ringin har aka ɗaga, sai dai ina yin sallama sai aka kashe kiran. Na sake bugawa sai na ji wayar a rufe. Damuwa sosai ce ta shiga raina. Ko ba komai ai mun yi zaman mutunci da Kabir. Idan na tsallake ko kuma na cire son taɓa min jiki ko yi min maganar banza da Kabir yake, ban san shi da wani hali na asha ba. Haka kuma tun ba jiya ba yana yawan damuwa da al'amurana. Duk wani abin da ya dame ni zai nuna damuwarsa sosai a kaina. Idan kuma akan wani laifi ne a gurin wani, to zai yi ƙoƙarin ya tare min ko kuma ya wanke ni ko a gurin waye. Ko akan wannan kaɗai ya kamata na damu da Kabir, balle kuma saboda ya je siyo min abinci wannan abu ya same shi. Ko da kuwa ciwon kai ne ya same shi ta dalili na dole na damu, balle kuma hatsari. Abin sai ya haɗe min guri ɗaya har na rasa wanne zan fara tunani. Bayan damuwar da ke ci na, yanzu kuma wani abin ya samu Kabir ta dalili na. Har garin Allah ya waye Kabir na cikin raina. Ban ji daɗin rashin zuwa ganinsa da ban sami yi ba. Kusan rabin mafarkin da ne na Kabir ne, sai dai ban fahimci komai a saƙon mafarkin ba, kuma na alakanta hakan da kwantawa da ne da tunaninsa. Duk da bana sallah haka bai hana ni tashi da asuba da wuri kamar yadda na saba ba. Don ko bana sallah nakan yi addu'o'ina na safe idan ina a lokacin period. Abdallah. Da gangan yake kin yin magana ya shiru yana saurara yadda numfashinta ke fita.
Fuskarsa na yalwantuwa da murmushin da shi kaɗai ya san silarsa. Bayan ta kashe waya ya sake kira. Sallama da ta masa ya saukar masa da nutsuwa da kwanciyar hankali. Dama can muryarta kawai yake so ya ji. Domin dama ba shi da wani abu da zai ce mata, bayan ma son jajen da yake mata na barin da ta yi. Barin kuma da ba ƙaramin daɗi ya masa ba, domin ya kusanto masa da nesa kusa, zuciyarsa na raya masa yanzu yana cikin kowane mataki da zai iya nuna Halimatu soyayya, domin ba ta da aure a yanzu, kuma ta cika idda idan har jininta ya tsaya. Kansa ya ɗaga sama yana kallon taurarin da suka yi wa sararin samaniya ado, sannan ya mai da wayarsa aljihu tare da zuba hannayen nasa a aljihun wando. Halimatu ba za ta so shi ba, ba za ta taɓa amincewa da shi kai tsaye ba, domin ya yi kuskuren nuna mata ƙauna a lokacin da take da igiya uku, har ta zama biyu, ta zama ɗaya. Shi yake yawan faɗa mata mijinta ya yi kaza ya yi kaza. Yana yawan nuna mata Aminu ba irin mijin da ya dace ta aura ba ne. Ya daɗe yana jiran zuwan wannan rana, ya daɗe yana addu'a Allah ya raba auren Aminu da ‘yar uwarsa Halimatu, saboda kawai shi ya aure ta. Yana ji a ransa kuma yana rayawa a zuciyarsa cewa shi kaɗai ya dace da ya zama mijin Halima, domin shi ne mutumin da zai nuna mata ƙauna zallarta, ya kare mata mutuncinta, kuma ya san cewa shi ne kaɗai mutumin da zai iya kunna mata haske a cikin rayuwarta. Tun daga lokacin da ya dawo ƙasar nan tare da iyalinsa ya ƙyalla ido ya ga Halima, sai Allah ya ɗauki santa mai tsanani ya saka masa, har ya zamana ba shi da sukuni da walwala idan bai ganta ba ko bai ji daga gare ta ba. Don yana ƙoƙarin cire abin a zuciyarsa ya kawar da komai har abin ya gagare shi. Har yake ji da a ce ya san lokacin da take budurwa ko kuma ya yi arba da ita, to tabbas Halimatu da ba ta da wani miji bayan shi. Domin tana da siffar da yake so a jikin mace, komai na rayuwarta yana burge shi, yadda take shigarta, da yadda take tafiyar da rayuwarta, ga haƙuri da kawaici, ga magana a hankali, hatta kwalliyarta sauƙaƙa tana burge shi. Sai dai daga lokacin da ya gano irin mijin da take aure sai tausayinta ya samu muhalli a zuciyarsa, kuma ya samu makamin yaƙi da igiya auren nata. Ba abu ne mai sauƙi Halimatu ta karɓi tayinsa a yanzu ba, shi kanshi ya sani, don haka ba zai yi kuskuren nuna mata a yanzu ba, ba kuma zai furta mata kalmar so ko aure yanzu ba. Duk kuwa da kasancewar ta daɗe da jinta daga gare shi, saboda ya faɗa mata ba ɗaya ba ba biyu ba cewar yana son ta yana ƙaunarta a lokacin da take da igiyar aure a kanta, har take masa kallon mahaukaci ko kuma mara tunani. Wannan dalilin ne ma ya sa Halimatu ta tsane shi fiye da kowa a cikin familinsu. Ba irin wannan lokacin ya kamata ya nuna mata so ba, wataƙila ma ba ta sha'awar auren a yanzu. Sai dai ya shirya nuna mata kulawa da kwantar mata da hankali da kuma ƙaunar 'ya'yanta. Dadi, ba za ka shigo ciki ba? Jiyowa yana kallon 'yarsa Suhaima, fuskar ta ɗauke da murmushi. Ya kai hannunsa ya ɗaga ta sama. Eh, biki bacci ba mamana? Yes, muna ta kallo da Aiman, amma kowa ya yi bacci sai ni da shi kaɗai muka rage. Oke, to je ki ciki ina zuwa. Ya faɗa yana sauke ta, ita kuma ta juya da gudunta ta koma ciki. Shi kuma ya sake ciro wayarsa, sai dai wannan karan ba Halimatu ya kira ba, Hajiyarsa ya kira. Duk kuwa da ba shi da tabbacin cewa za ta ɗauka don wataƙila ma ta yi bacci. Ga mamakinsa sai ta ɗaga wayar, muryar ta raɗau babu alamun bacci. Hajiya, biki kwanta ba? Ban kwanta ba Husaini, kai ma me kake a farke? Jami'ai na wani lokaci sannan ya ce, to, ni ma dai ba zan iya faɗa ba yanzu. Amma dai na kira na faɗa miki cewar Halimatu ta yi ɓari. Ya kamata ki duba ta gobe idan da hali. Kin ga ko sakin da aka yi mata ma Hajiya ta biki je kin mata jaji ba. Daga ɗaya ɓangaren Hajiya ta yi murmushi mai sauti sannan ta ɗora da zan je gobe insha Allah. Shi kenan? Jikin nata fa da sauƙi? Ban sani ba, amma na je ɗazu ban tarar da ita ba. Wai tana asibiti. Ni kuma bana son su fara zargin wani abu ne shi yasa ban je ba. Amma ni ma gobe zan je na duba ta. To ai sai ka biyo ka ɗauke ni mu tafi. A'a Hajiya, zuwanki daban na Abdallah daban. Ya faɗa yana murmushi, sannan ya mata sallama ya sauke wayar. Hira da mahaifiyarsa ko ‘ya'yansa na ɗaya daga cikin abin da yake sa shi jin daɗi da nishaɗi ko da ko yana cikin damuwa. Jiyowa ya nufo cikin baranda, yana tura ƙofar ya shigo, ga mamakinsa sai ya samu uwar gidansa a jikin windo tana ta kallon waje. Sai dai shigowar tasa ya sa ta jiyo tana duban gurinsa. Ya ɗan waro ido yana murmushin da ya saba mata. Suhaima ta ce kina bacci. Ta wani marairaice kamar ƙaramar yarinya. Ta ya zan yi bacci dakta baya kusa da ni? Na dai ɗan yi na guntun lokaci kuma na farka. Baccin ma gaba ɗaya ba daɗi. Murmushi ya yi matsa kusa da ita yana mai jin son uwar gidan tasa har cikin ransa. Ya kai hannu ya rungume ta ta baya ya ɗora kansa a saman wuyarta. Gaskiya ne Tima. Ta yi saurin juyowa ta kalle shi. Tima fa ka ce? Eh, ba sunanki ba ne? Amma ai ba haka kake kira na ba. Sai dai ka ce min baby ko madam ko mam Suhaima. Dariya ya juya da ita ya sake rungume ta ta bayan. To baby, yau 'yan tsokana ne suka motsa shi yasa. Da wa kake waya? Da Hajiya. Amma ka daɗe a waje fa.
Ya sauke hannayensa daga riƙon da ya mata ya sa a aljihu. Ina ta tunanin mutuwa ne. Mutuwa kawai ake a yanzu ko ta ina. Ni abin har tsoro yake bani. Ina ta tunanin makomarmu. Ya faɗa yana haɗiye yawun bakinsa domin ya san ƙarya ya. A take Tima ta ɓata fuska, damuwa ta bayyana a fuskar ta jin furucin da ya fito daga bakin mijinta. Hakika mutuwa abin tunawa ce a kowane dare da daƙiƙa, sai dai ba kowa ne yake tunawa da ita ba sai masu imani da tunanin ya gobansu za ta kasance. Allah dai ya sa mu cika da imani, ni ma abin yana damuna wallahi. Ta faɗa bayan ta sauke ajiyar zuciya, hannunsa ya kai ya riƙo hannunta ya nufi hanyar ɗakinsa da ita. Ina Aiman? Suhaima ta ce su ne kawai ba su yi bacci ba. Na sa su baccin dole ai. Yara sun zauna a gaban TV kamar a gurin za su tabbata. Hannunta ya saki ya nufi ɗakin yara. A bakin ƙofar ɗakin ya tsaya yana kallon Suhaima da Lubuna, sai kuma ‘'ya'yan Halimatu, wato Namra da Aiman da Adnan. A ransa ya riƙa kwatanta yadda abin zai burge shi idan a ce Halimatu shi ta haifa yaran nan gaba ɗaya, musamman ma Aiman da Adnan. Domin shi Allah bai bashi ‘'ya'ya maza ba, ‘'yan mata biyu matarsa ta haifa. Zuwa ta tsaya a bayansa tana kallon yaran. Menene? Ba komai. Ya kai hannu ya janyo ƙofar ɗakinsa na ya nufi ɗakinsa, Tima na biye da shi a baya. Ha, masu saurare, yanzu fa zawarcin Halima ya fara. Menene hangenku? Shin za ta saurari Kabiru? Ko za ta saurari Abdallah? Ina aka bar Abdulhamid? Anya ba zai dawo ba, tunda dama can shine wanda take so yake santa? Kuna ganin Aminu kuwa ba zai yi nadamar sakinta ba? To ko dai ya za ta kasance, ku ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.